An rufe ƙofa tsakanin shugaba Bola Tinubu da kuma tsohon sarkin Kano Sunusi a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ana fargaban mutane sun mutu sanadiyar rubutowar wasu gine-gine da gwamnatin Kano ta rushe. Hawan farashin kayayyaki ya kai kashi 22.41 a cikin 100 yayin da ake cire tallafin man fetur. A ƙasashen ƙetare, tarayyar Turai ta yi alkawarin ba da tallafin euro miliyan 560 ga masu gujewa yaƙi a Siriya. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da maraice, da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis 26 ga watan Zulqa'ida shekara 1444 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 15 ga watan Yuni na shekarar 2023 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi. To bari mu fara labarin daga fadar mulki ta Abuja, inda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar da majalisar tattalin arziki ta kasa tare da yin alkawarin ɗorewar sake gina tattalin arzikin Najeriya. Da yake jawabi ga mambobin majalisar da gwamnoni da kuma waɗansu masu ruwa da tsaki, shugaba Tinubu ya buƙaci majalisar akan ta haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mara wa gwamnatinsa baya wajen kawo sauyi ga tattalin arzikin ƙasa. Ya kuma tunatar da majalisar irin alƙawuran da ya yi a lokacin da yake jawabin karɓar rantsuwar mulki, inda ya bayyana cewa zai mai da hankali akan muhimman abubuwa guda takwas da suka haɗar da tsaro da tattalin arziki da samar da ayyukan yi da noma da samar da ababen more rayuwa da dai sauran makamantansu. Bakin kaddamarwar da yana zuwa ne mako ɗaya bayan da ya umarci majalisar tattalin arziki ta ƙasa ta tsara tare da bujuro waɗansu hanyoyi da za su daƙile tasiri na illar cire tallafin man fetur tsakanin 'yan ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin mutane takwas a matsayin masu ba da shawara na musamman. Daraktan yaɗa labarai na fadar gwamnatin Abiodun Oladunjoye shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya bayyana Dele Alake a matsayin mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman a fannin sadarwa da tsare-tsare, yayin da Ya'u Darazo zai kasance a matsayin mataimaki na musamman kan harkokin siyasa da hudar gwamnati. Nuhu Ribadu kuwa zai aiki a matsayin mai taimaki na musamman ga ɓangaren tsaro, yayin da Wale Edun zai kasance a matsayin mataimaki na musamman akan manufofin kuɗi, sai kuma Olu wanda zai kasance a matsayin mai ba da shawara na musamman akan makamashi, yayin da Adedeji zai kasance a matsayin mai ba da shawara na musamman akan harkoki da suka shafi kuɗaɗe. Haka zalika sanarwar ta jaddada cewar naɗin nasu ya fara aiki ne nan take. Sarkin Kano na 14 Sunusi Lamido Sunusi yana ganawa sirri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnati da ke birnin tarayya Abuja. Bayanai da sun bayyana cewa sarkin Sunusi, tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN, ya isa fadar Bila ne yan mintuna kaɗan kafin ƙarfe 5 na yamma. Ziyarar ta na zuwa ne mako ɗaya bayan da shugaban ƙasar ya dakatar da gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Duk da cewa dai makasudin ganawa tasu bata fito fili ba, amma dai dukkanin mutanen guda biyu suna ganawa a karon farko tun bayan da Bola Tinubu ya hau kan karagar mulkin ƙasa ranar 29 ga watan Mayu. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA ta shaidawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa har yanzu yanke hukunci akan abin da ya shafi umarnin kotu ba bisa ƙa'ida ba ko umarni mai cin karo da juna keɓantaccen al'amari ne wanda ya kasance ba hurumi na fadar shugaban ƙasa ba, wanda ya ci gaba da kasancewa ɓangare da ya shafi na shari'a. Kalaman NBA dai sun zo ne a matsayin mai da martani ga kalaman da shugaban ƙasa Tinubu ya na cewa ba zai lamunci umarnin kotu da ke cin karo da juna ko kuma umarni ba bisa ƙa'ida ba. Idan za a tuna ba dai a jawabinsa na ranar demokuraɗiyya ranar Litinin, Bola Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta taɓa amincewa da umarnin kotu ba bisa ƙa'ida ba daga ɓangaren shari'a wanda ke ake amfani da hakan wajen rusa mulkin demokuraɗiyya. A sai dai a martanin da ƙungiyar ta mayar ta NBA ta bakin shugabanta Yakubu Mai Kyau ta jaddada cewar kotuna su ne kaɗai za su iya tantance menene umarni na kotu ba bisa ƙa'ida ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa Monday Ubani ya bayyana cewa dakatarwar da shugaban ƙasa yi wa shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ta kasance a bisa tsarin doka. Ubani ya bayyana hakan ne ga wakiliyarmu Nena Okon ta gidan rediyon Najeriya Info akan halaccin dakatarwar da aka yi wa Bawa bisa binciken manyan zarge-zarge da ake masa.
Lauyan dai ya kuma yaba wa shugaban ƙasar akan yadda ya taka rawar gani a makonnin farko na matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya. Ubani ya kuma yi kira ga Bola Ahmed Tinubu akan ya duba waɗansu zarge-zarge na cin hanci da rashawa da ake waɗansu ministoci da waɗansu jami'an gwamnatin tsohuwar gwamnati da ta gabata. Ya kuma amanna cewa idan har aka yi hakan, to za a kwato kuɗaɗe da watakila aka wawure daga mulkin Najeriya. To yanzu haka dai an naɗa Abdulkarim Chukkol a matsayin shugaban riko na hukumar masu yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC. Ta cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Wilson Uwujaren ya fitar, naɗin nasa na zuwa ne biyo bayan dakatar da Abdulrashid Bawa ranar Laraba wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Chukkol, wanda shine shugaban gudanarwa da harkokin yau da kullum na hukumar ta EFCC, wanda kuma ƙwararre ne a hukumar a wajen gudanar da bincike, an naɗa shi domin ya riƙe mukamin. Kazalika kuma yana da ƙwarewa a cibiyar nazarin harkokin tsaro ta nahiyar Turai wadda ke ƙasar Jamus, kana kuma da kwalejin harkokin yaƙi ta ƙasa. Hukumar yaƙi da masu yawa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta miƙa goron gayyata ga tsohon ministan harkokin sufurin jiragen sama Hadi Sirika domin gudanar da bincike akan aikin ƙaddamar da jirgin sama kamfanin jirgin sama na Najeriya Air. Ministan dai ana sa ran tsohon ministan zai bayyana ne a gaban hukumar ta EFCC a cikin ƙasa da mako ɗaya, inda zai amsa tambayoyi da suka yi da alaƙa da ƙaddamar da kamfanin jirgin wanda aka kashe kimanin naira biliyan 30. Kakakin hukumar ta EFCC Wilson Uwujaren ya tabbatar da cewar ana yin bincike akan aikin ƙaddamar da kamfanin jirgin, sai dai kuma bai ƙarin haske a kan hakan mai faɗi ba. Idan za a yi tunawa dai, Hadi Sirika wata tattaunawa da gidan talabijin na ƙasa a 'yan kwanaki da suka gabata ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta kashe kimanin naira biliyan 30 a kan aikin ƙaddamar da sabon kamfanin jirgin sama na Najeriya. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja kuwa ta dakatar da shari'a tsohon ministan sufurin jiragen sama Sanata Stella Oduah. Mai shari'a Yan Eko dai ya dakatar da shari'a bisa zargin cewa ana yi masa barazana daga waɗansu mutane da ba tantance ko su wane ne ba da ke barazana ga rayuwar tasa. A yau ne dai aka tsara da za a fara gabatar da shari'a Oduah kan zargin almandana kuɗi da ya kai naira biliyan 7.9 da gwamnatin tarayya ta shigar da ƙarar. A yayin zaman da aka fara dai amma kuma daga baya aka dakatar, mai shari'a Eko ya fitar da wata wasiƙa da ake yi masa barazana da ita, wadda ya bayyana cewar akwai waɗansu mutane da suke da sa hannu a kan al'amarin, wadda kuma ya tabbatar da cewar ana yi masa barazana ne saboda sa hannunsa a tafiyar da shari'ar. Sai dai kuma mai shari'a ya ya buƙaci hukumar da ke yaƙi da masu yawa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC akan ta zaƙulo waɗanda ke da hannu tare da gurfanar da su a gaban shari'a. Ranar kuwa iyalan shugaban masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra IPOB Nnamdi Kanu da ke tsare sun soke yarjejeniyar wakilcinsu daga manyan lauyoyin nan Mike Ozekhome SAN da kuma Ifeanyi Ejiofor. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da kanin Kanu, Kanuta Kanu, ya fitar, aka kuma wallafa a shafinsa na Twitter da safiyar wannan rana. Ozekhome dai ya ki amincewa da likitoci na Kanu su ganshi domin gaggawar yi masa tiyatar kunne. Iyalan nasa sun bayyana hakan a matsayin wani ɓangare na dalilan da ya sanya suka ɗauki matakin warware alaƙar da ke tsakanin su. Tutukwa rundunar sojojin Najeriya ƙarƙashin dakarunta na Operation Delta Safe sun kwato ɗanyen man fetur da darajarsu ta kai naira miliyan 82, sun kuma lalata wuraren tace mai da suka kasance haramtattu guda 57 tare da kama mutane 24 da ake zargi barayin mai ne a cikin makonni 2 da suka gabata a yankin kudu maso kudancin ƙasar nan. Daraktan yaɗa labaran nan da na sojojin Musa Dan Madami shine ya bayyana hakan a yau yayin wani taron manema labarai na bayan duk mako 2 da aka gudanar a Abuja. A cewar sa dai sojojin da ke gudanar da aikin su sun kuma tabbatar da cewa sun kama barayin mai guda 16 tare da lalata wuraren tace mai ba bisa ka'ida ba guda 57 da kuma wani kwale-kwale na katako guda 27 tare da tankunan ajiya guda 158. Haka kuma sanarwar ta kara da cewa an kuma kwato litar ɗanyen mai guda 122,600 da sauran kayayyaki makamantan haka. Babban kwamandan rundunar tsaro mai bada kariya ga fararen hula ta Civil Defense Ahmad Audi ya umarci a gaggauta cire kwamandan rundunar a jihar Rivers. Wani na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan da wani matukin tankar dakon man fetur ya gindaya motarsa Kuma ta rufe ofishin hukumar da ke birnin Fatakwal. Matukin mota dai a ranar Laraban nan ya kare ƙofar shiga ofishin a birnin biyu bayan ƙwace waɗansu motoci guda uku wanda kuma mallakin mambobinsu ne a watannin da suka gabata, kamar yadda ya zargi. Ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar ta hannun daraktanta na yada labarai Olusola Odumosu, sanarwa ta bayyana babban kwamandan ya ba da umarni da miƙa aiki ga mataimakinsa domin ci gaba da aika a jihar ta Rivers. Tukwa Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da kudirin da aka gabatar mata domin magance ficewar 'yan Najeriya zuwa wasu ƙasashe domin cirani tare da neman ingantacciyar rayuwa. Wani mamba dai Victor Abese ya roƙi majalisar akan ta buƙaci gwamnatin tarayya akan ta ayyana dokar ta ɓaci akan masu ficewa cirani tare da kiran babban taro na ƙasa domin magance matsalar. Abase dai ya samar da kudirin ne domin tabbatar da ganin an samu tsari mai kyau akan rashin aikin yi da yake faruwa a Najeriya, wanda ya ce rashin aikin ya karu da kaso 33.3 cikin 100, wanda ya tabbatar da cewar ana ci gaba da samun karuwar mutane da suke ficewa cirani daga Najeriya zuwa sauran ƙasashen duniya. Duk da dai gaskiya da kuma dalilansa, yawancin 'yan majalisar sun kada ƙuri'ar kin amincewa da wannan kuduri. To a jihar Kano kuwa an tabbatar da mutuwar mutane biyu yayin da aka ceto waɗansu mutane da dama bayan rushewar sauran gine-gine a waɗansu gine-gine guda biyu da gwamnatin jihar Kano ta rushe a Daula da kuma filin Idi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da Hussaini Gumel, wanda ya kai ziyara tsohuwar otal ɗin Daula da al'amarin ya faru, ya bayyana cewa sun kama mutane akalla 106 da ake zargi da yin sata a gine-ginen da aka rushe, kuma za su ci gaba da samar da tsaro a wuraren. Wasu gano dai sun tabbatar da wakilin Ado Ɗanladi Farin Gida faruwa al'amarin da tsakar rana a filin na Idi.
Abin da ya faru dai, mu ma muna cikin kasuwar Ƙofar Wambai, muna harkokinmu na sana'a. To sai aka ce wani gini da ake wannan ruguzan ya faɗo. Muna yanzu alhali ma ga wannan wacce take katafilan mai rushe gidaje, ga ta nan ta fito za ta tono mutanen, za a sa su a motar civil defense ta tafi da su.
Ginin nan wanda yake kusa da mu, ƙoƙarin su ga cewa sun cire rodi. Shekaran jiya dai mutane yana gani biyu ginin dai ya zubo musu. Yau dai suna ci gaba da cire rodi wannan, suna fasa ginin. Yau sai Allah ya sai kuma ginin ya sake zubowa. Akalla dai mutane sun kai kusan uku wanda na ga an fita da su. An fita da guda biyu, wannan an fita da su gaskiya wannan ban yi tsammanin za su rayu ba. Sai kuma wani yaro shi ma ya ji ciwo, dan akalla ba ƙasar ba yana gani spinal cord ɗinsa ya karye na baya.
To shi ma da yake mai da martani, manajan darakta na hukumar tsarawa da raya birane a jihar Kano KNUPDA Ibrahim Yakubu ya ce gwamnati ta umarci kwamishinan 'yan sanda akan ya karɓa iko da tsaron wuraren tare da kamo waɗanda aka samu da aikata laifuka.
Labari mara daɗi ya daɗa faruwa yanzu a filin Idi, wanda wannan su scavengers nan masu zuwa su ce za su ciri rodi ko na sun daɗa janyowa gini ya daɗa faɗuwa. An samu casualty na mutane biyu, ɗaya kuma ya rasu. Wannan search ake daɗa yi, amma dai basically mutanen da aka yi magana guda uku ne dai so far. So za a yi search ne, ka san irin wannan abin ya faru dole a daɗa bincika ko akwai wani abin da aka yi.
To Architect Ibrahim Yakubu kenan, shugaban hukumar KNUPDA a jihar Kano. A nan kuwa hukumar ƙidaya ta ƙasa NPC ta bayyana cewa ɗage ƙidayar da aka yi ta shekarar 2023 a baya-bayan nan ya ba da damar gudanar da aikin ƙidayar jama'a na farko a ƙasar nan ta hanyar amfani da na'ura da sauran kafafe na zamani. Kwamishinan hukumar a jihar Kano Ismail Lawal Suleiman shine ya bayyana hakan a yau a lokacin wani taro na yini ɗaya da aka shirya wa shugabannin kafafen yada labarai akan ƙidayar jama'a da gidaje na shekarar 2023. A cewar Dr. Suleiman dai taron na da nufin sanar da kafafen yada labarai irin shirye-shirye da ake yi na gudanar da ƙidayar ta jama'a. Ya kuma bayyana cewa za a samar da wata sabuwar rana, za a sanar da wata sabuwar rana da za a gudanar da cikakken aikin ƙidayar bayan ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kuma ya ce sabanin ɗage, wato gabanin ɗage ƙidayar da hukumar ta gudanar, hukumar ta yi ayyuka da dama na shirye-shirye da suka haɗar da yanka gundumomi da kuma ɗaukar ma'aikata har ma da horaswa da sauran ayyuka makamantan haka.
Za mu nemi gwamnatin tarayya ta ba mu wata rana wacce za a yi gudanar da wannan kidaya. Idan mun samu wannan rana kuma za mu koma Za mu ci gaba da shirye-shiryenmu dama wanda muka daɗe muna yi wajen shekara 3 muna yin waɗannan shirye-shirye. Mun yi shirye-shirye da yawa, mun tsara yadda za a yi gudanar da wannan kidaya ta ƙasa, to kuma wasu dalilai suka sa dole aka jinkirtar da gudanar da wannan kidaya. To amma yanzu da wannan sabuwar gwamnati ta shigo, in Allah ya yarda mun samu wata rana za mu ci gaba kuma da shirye-shiryenmu har zuwa wannan rana mu yi wannan kidaya.
To Alhaji Muhammad Dan Yaro, wanda ya wakilci gwamnatin jihar Kano, ya shaida wakilinmu Bashir Faruk Dirmin ya cewa gwamnatin a shirye take ta bada cikakken tallafi domin ganin an gudanar da aikin cikin nasara.
Babban kwamiti na harkar wannan a ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati yake. Saboda haka wannan shine yake nuna muhimmancin yadda gwamnati ta ɗauki wannan aiki na kidaya. Babu shakka akwai goyon baya da kuma duk wani haɗin kai da ake bukata da wani taimako da za a tabbatar da an yi wannan aiki cikin nasara.
Ta nan ko gwamnatin tarayya ta ce za ta aiwatar da rigakafin cutar dajin bakin mahaifa a faɗin ƙasar nan. Babban daraktan a hukumar kula da lafiya a matakin farko, Dr. Faisal Shu'aib, shine ya bayyana hakan a yau lokacin wani taro na zango biyu da hukumar ta gudanar, inda ya gana da sarakunan gargajiya a arewacin ƙasar nan a can birnin tarayya Abuja. Waye cutar da yana yaɗuwa tare da bazuwa da kuma haddasa nau'ikan cututtuka da suke haddasa cutar dajin da dama. Faisal Shu'aibu ya kuma kara da cewa rigakafi zai taimaka ƙwarai da gaske wajen rage matsaloli na fuskantar cutar ta daji a faɗin Najeriya. Ana shan labaran ne daga mita 93.1 da yau a zangon FM. Za ma kuma iya kallon mu kai tsaye daga ko'ina faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To kuma za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. 'Yan majalisar dokokin Zimbabwe sun amince da shirin cazar masu neman tsayawa takara na shugaban ƙasa da kuma waɗanda ke neman kujerar majalisar dokoki. Waɗanda ke neman kujerar shugaban ƙasa za su biya $20,000, yayin da masu neman majalisa za su biya $1,000 domin buga takardun kuri'a. Hakan da yana zuwa ne duk da yunkurin da 'yan adawa suka yi na rage kuɗaɗen kafin wa'adin mako mai zuwa, wanda 'yan takarar za su yi rijista domin tabbatar da biyan kuɗaɗen. Kuɗaɗen dai sun ninka sau 20 daga kuɗaɗen da aka yi a zaɓukan da suka gabata, musamman ma zaɓen shekarar 2018. A ranar 23 ga watan Agusta ne ƙasar ta Zimbabwe za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokokin ƙasar, yayin da ake fama da matsalar tattalin arziki. Toto ko ƙungiyar tarayyar Turai ta buƙaci a samar da euro miliyan 560, kwatankwacin dala Amurka 600, domin tallafawa ƙasashe da ke makwabtaka da ƙasar Siriya don tallafawa 'yan ƙasar waɗanda shekaru da dama suka rasa mahallansu bayan yaƙi da daidaita su. Shugaban kula da harkokin tsare-tsare na ƙungiyar mai suna Joseph Borrell shine ya sanar da hakan lokacin wani taro na masu bada tallafi na ƙasa da ƙasa wanda aka gudana a birnin Brussels. Ya kuma gabatar da cewar tallafin da a baya za a tabbatar da ganin cewar ya isa ga 'yan Siriya waɗanda aka tabbatar sun gamu da matsala ta ficewa daga mahallansu sakamakon yaƙi da ya daidaita su.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Yayin da aka cire tallafin man fetur, a hawa farashin kayayyaki a Najeriya ya karu zuwa kashi 22.41 a watan Mayu na shekarar 2023 daga kashi 22.22 a watan Afrilun 2023. Wannan dai ya zo ne a bisa ga bayanan hawa farashin kayayyaki na watan Mayu da ke ƙunshi a cikin sabon rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS da aka fitar a yau Alhamis. Rahoton dai yana auna kimar farashin kayayyaki da sauran ayyuka da ake gudanarwa. Rahoton ya kuma bayyana cewa hawa farashin kayayyaki a watan Mayu shekarar 2023 ya nuna karuwar maki 0.19 idan aka kwatanta da wanda aka samu a watan Afrilun 2023 da muke ciki.
Ga labaran nishadantarwa.
To jarumin barkwanci a masana'antar Kannywood Ali Artwork ya soki rusau da gwamnatin Kano ke gudanarwa yanzu haka. Ali Artwork, wanda Magoyin bayan Kwankwasiya ne, ya bayyana cewar ba abin da jihar Kano ke buƙata kenan ba a wannan lokaci, duba da irin tulin matsaloli da jihar ke fuskanta. Ali ya yi mamakin yadda gwamnatin jihar Kano ta dukufa kan rushe gine-gine a lokacin da ake fama da matsala ta masu ƙwacen waya da sauran matsaloli makamantan haka. Ya kuma lura da cewar gwamnatin cewa 'yan kasuwa na ɗanɗana kudarsu a sakamakon rusau ɗin da take gudanarwa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, zakarin gasar bana tajin firimiyar ƙasar Ingila Manchester City za su fara wasan farko na gasar shekarar 2023 da 2024 tare da ƙungiyar tsohon ɗan wasan bayanta Vincent Kompany, wato Burnley. Wasan dai zai baiwa ƙungiyar dama domin ta fafata gasar tare da tawagar tsohon ɗan wasanta kuma kaftin Vincent Kompany. Kompany dai ya lashe gasar karo huɗu tare da ƙungiyar kafin barinsa a shekarar 2020, kana kuma ya koma ɓangaren gudanarwa.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To, a rana irin ta yau 15 ga watan Yuni a shekara ta 2014, mutane 15 suka mutu, ciki har da 'yan kasuwa, a lokacin da waɗansu mayaƙan Boko Haram suka kai hari a cikin wata kasuwa da ke ƙauyen Daku na ƙaramar hukumar Askira Uba cikin jihar Borno. Kazalika a rana irin ta yau 15 ga watan Yuni a shekara ta 1985, mayaƙan ƙungiyar IS suka karɓe ikon tafiyar da wani jirgin sama ƙirar Boeing 727 jim kaɗan bayan da ya sauka a birnin Beirut, inda suka halaka wani sojan ruwa na ƙasar Amurka tare da yin barazana na kashe wasu da dama idan har ba a biya musu bukatunsu ba.